Ta ƙare. Allah na gode ma da karaba da wannan dajin lafiya. Godiya nake ma Allah da kaga ga gari can muna hango gari. Wannan garin Madasa ne.
Burina ya cika nan da 'yan daƙiƙu kaɗan. Ina ganin za mu iya shiga cikin gari.
Ka ce ka san inda sarki Kallamu yake tare da wukar sarautar Dingir.
Na sani kuma ba zan faɗi ba.
Me yasa kake jefa kanka cikin hatsari? Me yasa ba za ka faɗa ba? Domin samawa masarauta da kai kanka 'yanci.
Rigar saƙi, rigar saƙi, ba a saka ta ana hira. Rigar saƙi, dan ta wuce aika mun bera. Rigar saƙi, karo da karo sai rago, ɗan akuya koma ba.
Allah shi baka nasara. Wayannan yara dai har yanzu ba labarin su. Gaishe ku. An gaishe ku. Gaishe ku samari. Sannu ku. An gaishe ku. An gaishe ku.
Malam, me ke faruwa a garin nan haka?
Kai ba ka da labari ne?
Mu fatake ne yanzu muka dawo daga fatauci muka shigo garin.
Ai, 'ya'yan marigayi Lado su ne suka tafi jeji farauta, ga shi yau kwana 7 ba su dawo ba.
Kwana 7?
Anya, gawarwakin nan da muka gani ba na yaran nan ba ne ba?
Allah baka nasara. Ga matasan nan sun dawo.
Ni ina kyauta zaton gawarwakin nan da muka gani ba, wallahi ba na yaran nan ba ne. Amma mu je.
An gaishe ku. An gaishe ku.
Allah ya kara ma nasara.
Allah ya taimake ka.
An gaishe ku.
Ranka shi daɗe. Da ni da wannan abokin nawa 'yan garin nan ne, kuma yanzu muka dawo daga fatauci. Ina kyautata zaton wa'innan yaran da ake nema fa ba za a same su a raye ba.
Allah shi taimake ka.
Na'am.
Yanzu menene abin yi? Me ya kamata a yi game da wannan al'amarin?
Gaskiya ne. Wato abinda wa'innan yara suka zo mana da shi, lallai ba za mu natsu ba. Abinda ya kamata, kaga dai ba wani namun daji ne ci su ba. Sannan kuma sai dai ya zama ko dai 'yan fashi ko kuma wasu 'yan ta'adda su kashe su.
Wannan gaskiya ne.
So don haka ba za mu yarda ba. Abin da ya kamata ya zama dole a je a binciko mana menene ya faru da su, a tabbatar mana da gaskiyar abin. Ɗan magori da mafarauci da kai magori, ku bi nan yaran ku tabbatar mana da me ke faruwa. Ku bi su, ku jagoranci tunda ku kuka san inda kuka ga wa'annan gawawwaki. Amma ba za mu yarda ba. Lalle ya zama wajibi ne ku tabbatar mana da abin da kuka zo mana da shi na gaskiya.
Ku tafi, mu kuma za mu raka ku da du'a'i.
Ai maza a tafi.
Za mu yi ta muku du'a'i, insha Allahu akwai nasara.
Allah shi ba ku sa'a, Allah shi taimake ku.
Allah ya bada nasara.
Sa ku dawo lafiya. Allah shi taimake ku. Insha Allah shi ba ku nasara. Allah ba da sa'a. Allah shi baka nasara, ai kaga sun da ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne wannan.
Izinin Allah za a samu abin da ake so.
In Allah ya Insha Allah.
Insha Allah. Amma ai bai kamata mu ƙyale ba.
Kuma mu ta raka su da du'a'i, ta du'a'i, ta du'a'i.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Wannan al'amari kuma ai yayi daidai wannan.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Wannan shine adalci na shugabanni da ake adalci.
Inna lillahi.
Subhanallah. La ilaha
Kai. Subhanallah. Sannunku. Masu guri, zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Me ke faruwa haka? Ya aka yi?
Subhanallah.
Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha? Ku da kuka mun san kun tafi ku uku, kuma kun dawo ku huɗu. Me ke faruwa me haka?
Tabbas Allah ya baka nasara. Hakika mu uku muka fita daga cikin wannan gari, da ni da ƴan uwana. To mun fita, Allah ya taimake ka, mun yi farauta, mun yi farauta, Allah bai ba mu abin da muke nema ba. Sai muka yanke shawarar kawai mafi a'ala mu dawo gida. To cikin hanyar mu ta dawowa ne Allah ya sa muka ci karo da wannan bawan Allah magashiyan a kwance. Rai a hannun Allah yana numfarfashi, muka ga hadda alamun cakun kibiyoyi a jikin shi. Shine muka ga tunda yana da sauran rai bai kamata mu bar shi haka ba. Sannan shine ni da yan uwana muka ce bari mu ɗauko shi mu shigo da shi. Shigowar mu kenan yanzu da kake ganin mu, Allah ya taimake ka.
Amma dai kun san wannan tafiya taku ta ɗaga mana hankali. Ba nan masarauta, dukka garin nan hankali ya tashi. Can gidanku hankali tashe. To amma dai alhamdulillah. Sannunku. Allah ya muku albarka. Yanzu abin da ya kamata,
Allah ya baka nasara.
A kai shi can gidan Lado, ya mashi magani, ya duba shi, dukkan abin da yake na matsalolin shi a duba mai, a je a yi mashi.
Insha Allah.
Sannan in ya samu sauƙi a kawo mana shi nan domin mu ji me waye shi, daga ina yake, kuma me ya faru da shi.
Insha Allah. Allah
Ai maza, Allah shi kyauta.
Allah ya bashi lahiya.
Amin. Sannunku. Allah ya muku albarka. Kai, sannunku.
Haladu! Ka shirya za ka faɗa mana abin da muke so ka faɗa mana ko ba za ka faɗa ba?
Ba zan faɗa ba.
Haladu, ka daina wahalar da kanka. Ka faɗa mana inda wuƙar sarautar Dingir take domin samun hutu a gare ka. Zan sa a sake ka, ka tafi ka ci gaba da rayuwa. Ku ɗaga mana kansa sama, ku ɗaga shi sama na ce. Saka shi! Sake kansa ƙasa! Yanzu za ka faɗa mana?
Dugama, ka daina wahalar da kanka a banza. Ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, zan faɗa ba.
Haladu, ba ina wahalar da kaina ba ne ba a banza. Ina ƙoƙari ne in tabbatar da jama'ar Dingir da naɗin sabon sarki mai cikakken iko. Idan ko har babu wannan wuƙar, babu cikakken iko.
Ba zan faɗi ba. Ka kashe ni. Ba zan faɗi ba.
Ba zan kashe ka ba. Amma a haka za ka dawwama cikin ukuba da azaba.
Sannu baba. Bari yanzu in kawo miki ruwa.
Ya. Yaya. Sannu. Me ya same shi?
Wallahi wace maciji ne same shi. Sannan ku baba.
Yawwa, sannun ku da zuwa, kun dawo.
Allah ya dada mu.
Amma gaskiya ba ku yi min adalci ba. Kuma ba ku bi umarnin mahaifinku ba. Kun azabantar da ni. Kuka ban mu daga ni sai ƴan wannan taku Karima cikin gidan nan. Sai da ta kai ga mun je mun gaya mai gari halin da ake ciki. Haba.
Baba. Ki yi haƙuri. Yanayi ne na farauta ko kuma in ce miki yanayin ƙuruciya ya sa muka ɗauki wannan dogon zango ba mu dawo ba. Amma insha Allah ne miki alƙawari da ni da ƴan uwana ba za mu sake maimaita miki irin wannan al'amari ba. Insha Allah.
Shikenan.
Ki yi haƙuri baba.
Shi kuma wannan waye?
Wato babu wannan bawan Allah dai lokacin da muka yanke shawarar za mu tafi gida. Muna kan hanyar mu ta da muka shi a gefen wani burtali. Yana kwance shi kaɗai, yana ɗan numfarfashi ga alamun kuma harbe-harben kibiyoyi a jikinsa.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne muka ga tunda kin ga ɗan adam ne yana da daraja bai kamata kuma a wannan halin da muka gan shi mu bar shi ba. Shi ne muka ɗauko shi muka to da shi a ɗan kula da shi.
Gaskiya. Amma kun kyauta, Allah ya muku albarka. Allah shi muku albarka, kun ɗauki ɗabi'un mahaifinku na tausayi da jin da san jama'a.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin amin baba.
Shi kuma Allah ya ba shi lahiya. Allah ya ba mu lahiya baki ɗaya.
Amin amin.
Sannunku.
Yawwa, Karimatu, da Allah ina so wannan ɗakin, da Allah ki gyara shi domin ina so a saka wannan bawan Allah a ciki. Kai kuma Hamza kai da Yakubu, da Allah sai ku ɗauke shi in ta gama gyara ɗakin sai ku je ku sa shi kafin wannan mai maganin ya ƙaraso.
Shi kenan, to Allah ya muku albarka.
Yawwa. Ga wannan ka ajiye su. Ga wannan. Zan fita barin je in dawo.
To, sai ka dawo.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Ranka daɗe, sarki mai jiran gado.
Kai Dugama! Ka canza kalamanka. Sarki nike mai cikakken iko. Ni kenan babu wani sai ni. Ragayar laushi nike mai san bare sa miki kaya. A haɗa a gaba ga an ka jiha guda ya faɗi. Ina labari?
Har yanzu bai faɗa ba. Babu kalar azabar da ba bi masa ba. Ransa ne kada ya rage ma ɗauka. Amma har yanzu ya ƙi magana.
Dugama!
Ranka daɗe.
Idan yaƙi, ku aika shi can inda kakanninsa suke, ya tare da su a can gurin.
An gama ranka daɗe.
Kai bai yiwa. Ina! Sarkin dingir nake mai cikakken iko, ko da wukan nan ko babu.
Haladu da aka ɗaure. Shi nake so zan tura ka. Idan na tura ka, zan baka wuƙa. Kana zuwa ka lallaba ta baya ka soka mashi. Ka soka mar. Ka kuma soka mar. Ka fahimta? Abin da nake so kawai ka aiwatar man da shi kenan. An gama. A Abin da na saka shi nake son ka aiwatar man. Kada a samu kuskure. Shiga.
Ina yake?
Ni ma yanzu ne na zo na iske shi kwance a some yake, sai na tashe shi. Na tambaye shi ina yake, shi ma bai san.
Ni da kawai na gani an tashe da ni, ban san inda mutumin yi ba.
Ga wannan kaje da shi. Idan aka je a ɗebi kaɗan a shafa masa duk inda ciwon yake, sannan a ƙoƙari a ɗiga masa a baki ya haɗiya. Insha Allah zai samu sauƙi.
Na baka lafiya.
Allah sauƙi.
Baba, ya ƙwarin jikin naki?
Na ji sauƙi. Wallahi abin da ke damuna jikin bawan Allah nan. Shi kaɗai yake damuna yanzu.
Wai har yanzu dai yana nan yadda yake?
Ni wallahi abin ma tsoro yake bani. A ce mutum yana nan kwance ba ci ba sha, inda aka ajiye shi a haka za a zo a same shi, ta ya mutum zai kasance?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, lafiya na ga kun zazzauna ana kun yi cirko cirko haka? Me yake faruwa?
Lafiya.
Ya wannan bawan Allah baƙon?
Mu ma ba mu sani ba, amma dai muna nan muna jiran ɗan magwaro ya fito mu ji halin da ake ciki.
To dan magorin yana ciki kenan. Ya dai kai shiru dan magori, kai mana bayani mana, me yake faruwa?
Gaskiya babu sauƙi, kuma ba za a taɓa samun sauƙi ba.
Eh?
Wai me kuke nufi?
Ina so in shaida muku cewa yi masa hidima ba ta da wani amfani, don duk abin da zan yi masa, na yi masa, kuma ba zai miƙe ba. Ku je ku sanarwa da mai gari da liman a zo a yi jana'izarsa.
Eh? Dan magori ya cika ne?
Abin da za a yi, ku je ku gaya ma mai gari, ku gaya ma liman. Su zo su duba mu ga abin da ake ciki ko?
To shikenan babu, ban ita ki ba. Amma da Allah ku dan tsaya, bari in shiga in jarraba mai wannan rubutun da na je na karɓo a wajen Malam Liman. Ku dan dakace.
Baba, ba na ita magana ke ba. Amma game da sanar da mutane halin da wannan bawan Allah yake ciki, mu dan ƙara haƙuri. Ba mu sani ba ko bawan Allah nan yana da rai.
Allah ya sa a dace, Allah ya tada shi.
Ai ni abin ya fara bani tsoro a ce kusan kwana 3 mutum babu ci babu sha ba wani motsin kirki sai dai ɗan ruwan da ake tsirara masa a baki.
Ni abin da yake bani mamaki ƙwaya ɗaya ne. Wa ma ya sani ruwan da yake sha ko yana shiga cikin makoshinsa?
Amma duk mu tarin fawwala wa Allah subhanahu wataala wannan al'amarin, domin komai a hannunsa yake, kuma da yardar Allah wannan bawan Allah zai samu lafiya, Allah zai tashi kafaɗinsa. Karimatu, da Allah abin da nake so da ke shine ki taya mu kula da wannan bawan Allah tare da baba. Ku kuma Hamza, ku biyo ni ku zo mu je fada mu sanar da mai martaba.
Abin da yake damuna shine yadda aka yi bawan nan ya gudu daga cikin gidan nan.
Saurara! Wannan matsalar kace ba damuwa ta bace ba.
Ah, alhamdulillah. Karimatu na alfahari da ke a cikin ƙannena. Ubangiji Allah na gode ma da ka bani kanwa mai ƙoƙari mai hazaka. Wannan kuma shi ya nuna mana cewar Karimatu ko muna nan ko ba ma nan zaki kula mana da ahalinmu.
Gaskiya ne. Mu babu abin da za mu ce sai dai mai wa Allah godiya da ya ba mu ku a wannan masarauta. Kun zama mana abin alfahari. Don haka za mu taya ku da addu'a. Kuma ku ƙara jajircewa. Allah kuma ya ba mu sa'a.